A wannan bidiyon na yau zan nuna mana yadda za mu rinƙa ƙirƙirar bidiyo mai tsayi da Seedance, kuma ba tare da ka yi losing character ka ba, ba tare da ka yi losing consistent characters ba, kuma ya tafi bai ɗai ba tare da ka sha wahala ba. Kamar yadda kuke gani dai, Seedance yana ɗaya daga cikin manyan videos wanda ake amfani da su, wanda kusan ya ma fi ma Google Flow kyau. So ga masu son su yi bidiyo wanda ba wai Hausa ce ta dame su ba, da Turanci za su yi shi, ko ma kuma bidiyo ne wanda ba ma a magana a ciki sai dai action da wani abu, to wannan bidiyon zai taimaka muku ƙwarai da gaske. Idan wannan ne bidiyon ka na farko ka ci karo da mu, kar ka manta da subscribing da mu da danna ƙararrawa, domin duk lokacin da muka aje bidiyo za ka samu notification kuma ka zo ka kalla. So shi dai aka ce muku Seedance, mun yi gurare guda biyu inda ake amfani da Seedance. Kusan wa'innan guda biyun su ne suka zama popular kamar yadda kuke gani ga su a nan gurin. Da wannan na Chinese ɗin da kuma wannan na dola. So dukansu na yi bidiyo a kansu, kuma in mutum yana buƙatar su zai iya same su kuma ya ga yadda ake amfani da su. So abin da za mu yi nan gurin shine zan nuna muku wani bidiyo da ne da dai na yanke shi kamar yadda kuke gani gashi nan a cikin abin nan. Kun ga wannan bidiyo ne na ƙirƙire shi da kuma Seedance na yi shi. Kuna gani, in kun lura za ku ga mace ce ga ta nan ta taho. Kun gani ga ne ba a canza mata kamanni ba, ga kuma wa'insu maza guda uku nan sun tunkaro ta. Kun ga ga nan. To misali sakan 10 farko ya ƙare, wannan na biyu ne. Kun ga still dai kayanta ne a jikinta bayan na yi yanke yanke. Kun ga dai ga ta still ita ce nan, ga kuma wa'incan mazan. Kun ga duk a bidiyo daban-daban, scene by scene kuma ne, kuma ba a yi losing character ba, kuma ba a ce wai wani ba zan amfani da mutane da nake son amfani da su ba. Duk da wannan karan ba da mutane za mu yi ba, da prompt ne za mu kuma zan nuna muku yadda za ku ƙirƙiri prompt mai inganci wanda AI ɗin zai maintaining character ku. Wato zan nuna muku yadda za ku kulla wannan character description ɗin wanda ake kiran shi DNA ake kiran shi, ko kuma ana ce mai character bible ne, ko mai can dai ana kiransa da suna kala kala. Me ake ni a taƙaice? Yanayin character da duk ake son su bayyana a ciki, da irin yanayin shape ɗinsu, kamanninsu, ƙirarsu da sauransu, duk shi zai kasance a ciki. To mataki na farko shine a nan gurin, kafin mu shiga cikin dola ɗin, a nan gurin ya kamata ka je cikin AI ɗinka ko ChatGPT ko ma ina ne dai, ka je dai ka tsaro prompt ɗinka kuma ka faɗi irin labarin da kake son ka yi, sannan ka gaya mai cewa ga abin da za ka yi amfani da shi, saboda haka kana son ya kiyaye maka wa'insu abubuwa da dama. Kamar yadda kuke gani gashi na shigo cikin ChatGPT, to zan gaya mai wa'innan abubuwan yanzu. So abin da zan ce mai yanzu, zan fara sanin me ma zan yi, idea da zan yi yauwa. So abin ya faɗo min a raina, to saboda haka zan gaya mai. Sannan kuma kun san cewa inda ake Seedance ɗin nan sakan goma goma suke ba mu, sannan kuma a rana bai su ba ka yi amfani da sakan bidiyo uku ba ko kuma bidiyo huɗu zuwa biyar, ya danganta ga AI ɗin da ka yi amfani da shi. So a yanzu misali za mu yi na sakan 30 ne. Yauwa, za mu yi na sakan 30 ne. So abin da za mu yi a nan gurin shine zan gaya mai ne abin ya faɗo ma rai. Ba lalle ba ne sai an yi magana ko an yi magana. Content ba hado lalle ba sai mai magana. Mai sound ma fa yana ba da ma'ana kuma yana zuwa inda ya kamata. Kamar yadda nake yin wa'insu bidiyo da ni sai na ɗaura, sai dai daga baya zan je in ga sun samu millions of views ko thousands of 500,000 kaza kaza, kuma sun aje dala. Ni na ma manta da shi, na yi shi a misali dan misali, example, misali ne na nuna in yi ko wani abu, duk na ci karo da su. To yanzu irin wannan bidiyon zan yanzu. Yauwa. So abin da zan yi a nan take, zan gaya mai cewar bari ku ga danna speaker ta, sai ku ji abin da zan ce. Duk da idea bata zo min ba, amma za ma ta iya zo min, kawai dai example ne za mu yi muku. Yauwa, ga yana na danna speaker ta. So I want to create a 30-second video scene which each scene contain 10 10 scene, 10 10 seconds, sorry. And what I want for the first time, I want you to describe the character Bible. That means the description of the character DNA, full details, because I'm going to use image to video. And I also want my scene to be continuous. First scene, second scene, all to be connected together. So I want the character, you to describe the character very details, all the dress they are wearing, everything possible, ages, height, dress, appearance, everything, so that I will give the DNA details to the video generator. He can save it, so that I can tell the video generator to save these details, to save these details so that it can be applied continuously throughout the scene to maintain consistent characters. That is how I want it to be. So now I want the description for that characters. All the characters that will appear there should be described, and even the location is needed. And my aspect ratio, I want it to be 9 by 16. That is how I want it to be, including sound. We don't even need to have dialogue inside, but sound and action, and make sure the character Face expression shows like real human being. I don't want it to look like AI or robot. So with blinking expression and everything needed. That's how I want it to be. So now let me give you the story I want. Yeah. So I want it to be in a jungle. In a jungle, a lady, an African lady, which is pregnant, and she just find herself inside a jungle, so looking for a place to survive, while she even saw some monster animal approaching her. So then she finally got into a hiding bunker where she hide herself and escape while the monster pass away. So that's how I want it to be. So make it very emotional, something that will a cinematic and everything. Kun ga na gama fa. Kun ga yadda ake ɓata lokaci, ko da Hausa ne kai ta mai bayani, ko da Turanci ne kai ta mai bayani, dan wai ka samu fa abin da kake so. To duk wannan dogon bayani ai ban son ɓata lokaci na a cikin shi, shi yasa nake yin shi haka. To kamar yadda kuke gani gashi, sai kawai in tura ma ChatGPT. Da na tura mai, kun gani yana ji kawai ya ce "This concept work well as a menene suspenseful cinematic short." So kamar yadda kuke gani, ga dai abin da nake buƙata nan. Kun gani, Master Character Bible gashi nan. Kun gani, ga nan project ɗin The Last Refuge, Refuge kai, sorry. So kun gani sunanta Amara, waye waye da sauransu. Kun gani character ga nan an kawo wannan ne. To character Bible ɗin kun gani gashi. Kun gani gashi. Kun gani closing lock shi ma gashi nan ya bani shi. Kun gani character and state, kun ga ga nan ya bani shi. Kun gani second character kuma Shadow Beast, ga nan an bani shi. Kun gani gashi nan an bani komai. Nan fa kafin a fara ba da labari ne. Kun gani ga nan duk. To wannan abin shi yake da matuƙar amfani a nan gurin. Kun gan shi nan, shi yake da matuƙar amfani wannan. Kun ga wannan shine nake buƙata yanzu kafin fa a fara scene ɗina. Kun gani? To wannan shi yafi komai amfani, wanda ina tashi kawai kwafa shi zan yi. Na ga dama in ce mai "Make it one click to copy" don in kwafa kai tsaye. Misali kawai kamar yadda nake gaya ma kullum, make it one click, one click to copy. Kamar yadda kuke gani. Gashi ya bani dama don in kwafe shi gaba ɗaya. Yauwa, kun gani gashi. To ya bani don in ci sauƙin kwafa abin ne kawai ne mai haka. Kun gani gashi. Yauwa, gashi, gashi, gashi. Kun gani ko? Nan fa duk zai bani ne kamar yadda kuke gani. Gashi. Yauwa. Kun ga ya gama mun ko? Everything must continue. Duk abin da nake buƙata ne. To saboda haka yanzu me zan yi kawai? Sai in kwafi wannan kawai gaba ɗayan da kuke ganin shi gashi nan gurin. Kun gani gashi ko? To bayan na kwafe shi sai kawai in koma inda zan yi generating bidiyon nawa. Kamar yadda kuke gani gashi, zan dawo cikin Dola ɗin, ko in shiga cikin Dola ko kuma in shiga cikin wannan. Yauwa, to bari in shiga wannan na Chinese ɗin. Kamar yadda kuke gani, ba Dola zan shiga ba, wannan zan shiga. So bayan na shigo haka, abin da zan yi, akwai wani turanci da zan rubuta a nan gurin wanda ya kamata kuma zan ajiye muku shi a description. Kamar yadda kuke gani shine za ku ɗaura kafin ku ɗaura wannan character Bible ɗin naku ko kuma DNA ɗinku. Kamar yadda kuke gani, "Use this reference guide" kaza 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 kaza, sai in ɗan bada space haka. Sai in je in kwafo shi a kuma ChatGPT kamar yadda kuke gani. Gashi nan gurin. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi wannan, okay. Ga nan sama kamar yadda kuke gani. Ga yana da tsayi. So amma muka samu suka saving ɗin shi kamar yadda kuke gani gashi, sai in kwafe shi. Da na kwafe shi sai in dawo nan gurin, sai in sa musu shi a nan gurin. Sai in ajiye shi a ƙasa haka. Bayan kuma wannan abin da na rubuta a sama, to sai kawai in tura musu haka domin su yi min saving ɗin shi. Gashi nan za mu jira mu gani. Kun gani, yauwa, gashi nan kuna gani ko? Gashi nan. Gashi nan, gashi nan yana creating. Ga nan "I will look into character shadow environment scene guided" kamar yadda kuke gani gashi. Yauwa, gashi nan muna jira ya ɗauki abin da zai ɗauka. Yauwa. Gashi nan yana reading. To bari mu ga sakamakon da zai mana. Yauwa, gashi nan. To yayi mana wani cananci wanda ba mu san me yake nufi ba. Sai mu kwafi wannan canancin, sai mu je mu ga shin me aka rubuta a canancin nan. So sai mu zo mu dawo ChatGPT mu tambaye shi mu ji me aka rubuta, ko ChatGPT ko ma ina ne kana iya tambaya ka ji me aka rubuta. Kana iya rubuta wannan misali haka, ka ji me aka ce da cananci. Gashi nan na ɗaura shi haka, sai in ji me ChatGPT zai gaya min an ce nan. Me ya ce? "The server is overloaded, try again later." Suna nufin an musu nauyin server kenan ko? To saboda haka sai in koma in ƙara trying. Abin da ake kenan yana nufin an musu nauyi kenan a taƙaice.
So ba wani matsala bane ba dan an musu nauyi, kana iya zuwa ka ƙara sawa a riƙe ma shi kamar yadda kuke gani. Bari mu gani. Yauwa, to ga nan zan ƙara trying tunda wancan ya kasance server ce aka ce ta yi nauyi. To ga nan zan ƙara turawa mu gani. Ga nan mun tura mai, mu saurara to mu gani, gashi nan, yauwa. To kun ga na samu abin da nake so bugun farko. Yauwa, to abin da ake so kenan. Kun gani, ga nan ya ce, kun gani, "Note that fully storage as an exclusive master work YY", duk ya yi min riƙe shi, kun gani. So abin da nake son dama ku fahimta kenan. Yanzu kun ga mun samu an riƙe mana komai. Saboda haka ya ce mani "I'm waiting for your scene to break down the YY" da sauransu. So yanzu abin da za mu yi kenan. So kun gani, zan ba ku wannan abu, yana da matuƙar amfani na saman can, saboda shi za ku rinƙa ɗaura don lokacin ya san abin da yake son ya saving ɗinku. To bayan kun yi wannan, yanzu a taƙaice, yanzu sai mu je mu ɗauko scene ɗinmu a cikin ChatGPT. Kamar yadda kuke gani, gashi na shigo cikin ChatGPT, zan je gurin prompt ɗina. Wannan shine prompt ɗina na farko. Gashi nan, kawai zan kwafe shi haka. Bayan na kwafe shi, sai in dawo cikin wannan inda zan yi generating bidiyon kamar yadda kuke gani, gashi. Sai in yi pasting ɗin shi kamar yadda kuke gani. To da na yi pasting ɗin shi, sai in tura kawai. Da zarar na tura, gashi nan zai fara reading, bari ku gani. Ga nan kun gani ya ce starting a nan gurin kamar yadda kuke gani a nan gurin. So haka za mu jira mu ga ɗaukar fara generating bidiyon nashi in saba ba a yi mata nauyi ba. Gashi nan muna saurare. Kun gani ya ce "Starting generating now". Ga nan dai yana wani reading a Chinese nan gurin. To za mu saurara mu gani, da ya yi picking shi kenan, mun fara samun scene ɗinmu na farko. Gashi nan muna sauraren shi. Ayya. Kun ga dai still an ce an mai nauyi. To wannan server da aka ce an mata nauyi, so dole mu je mu jawo. Tunda har na fahimci turancin nan, wannan ba damuwa ba ce ba. Nauyi ne aka ce an ma server. Saboda haka ko dai ka sake nacewa har sai an ɗauka don ka samu space kamar yadda kuke gani, gashi har sai ya yi picking. Saboda in aka ce an mai nauyi, to ga nan, to ga nan zai ƙara picking. To bari mu gani yanzu. In kuma an mai nauyi, sai mu je mu dawo zuwa anjima bayan nauyin ya ragu. In kuma ya yi picking shi kenan. Ga nan muna sauraron shi, bari mu gani. Yauwa, to kamar yadda kuke gani yanzu gashi ya yi picking bayan na yi naci. Kun gani da ya tashi sai da ya fara min generating character kamar yadda kuke gani, gashi. Ya ce "I'm going to try different paths", tunda wancan yana ta rejecting. So sai ya fara creating image ɗin domin ya samu ya maintaining consistent characters. Kun ga bayan mun generating image, sannan kuma sai ya ce ga yanan zai yi amfani da Seedance 2.0 mini domin ya ƙirƙirar min bidiyo na. So haka abin yake. So in ka matsa mai kawai sai ya canza ra'ayi. Kamar yadda na gaya muku dama, agent ne kake amfani da shi. So haka duk yanda zai bi, zai bi hanyar da zai bi ya samo maka mafita. Inda ba cunkoso zai maka ne direct. Amma yanzu sai da fara min creating wannan hoto. Kun ga yadda hoton yake. Ya kuka gani? Kun gani ko gwanin sha'awa, hoton ya fita yadda ya kamata. To kuma yanzu bidiyo za a yi mini. Bayan nan gurin an min bidiyo, zan kuma kawo scene na gaba. Kuma zai maintaining wannan hoton tunda shi ya ƙirƙire shi, ba zai ce min copyright ba saboda ai shi ya ƙirƙiri hoton da kanshi. So sai kuma ya min na gaba. Yanzu bari mu saurara mu ga bidiyon mu ya zama ready. Sannan sai mu je kuma mu kawo mai scene na biyu, shi ma ya kammala mana shi. Yauwa, to kamar yadda kuke gani, ga bidiyon mu ya zama ready kamar yadda kuke gani. Ya kuka gan shi? Bari in kunna muku. Kun gani? Yawwa. To yanzu tunda mun gama da wannan, yanzu me ya rage mana kawai? Sai mu koma ChatGPT, sai mu ce ma ChatGPT ya ba mu next scene. Saboda ai mun yi yarjejeniya da shi wannan Seedance ɗin, to sai mu ce mai to next scene. Saboda haka ga yanan zai ƙirƙira mana next scene ɗin, ga yanan kamar yadda kuke gani. Gashi. Ya kwafa mana next scene ɗin kamar yadda kuke gani, gashi yana rubuta mana shi. Yawwa. To bayan ya kwafa mana shi, sai kawai mu kwafe shi haka. Da zarar mun kwafe shi, sai kawai mu dawo nan gurin. Muna dawo nan gurin, kawai abin da za mu yi ɗaura musu shi za mu yi, ba ruwan mu kawai. Mu dai mun san ai mun yarjejeniyar da muka yi da su. Gashi nan mun tura musu shi. To saboda ga yanan kun gani zai mana creating shi ma, gashi nan. Saboda haka shi ma za mu jira ya ɗauka domin ya ƙirƙirar mana shi. Tunda da ya san abin da muka ce, to amfanin wannan ajiyewar kenan, wato ku yi locking character taku kenan, shine komai mahimmanci wanda za ka yi maintaining consistent character da sakan goma goman ka. To yanzu za mu jira mu ga ci gaban scene ɗin namu, sannan in ya gama mana shi kuma sai mu je scene na uku kamar yadda muka tsaro shi tun daga gurin ChatGPT. Ga yanan shi ma kun ga ya fara rubuta a nan gurin ko? To sai aka samu jira mu ga sakamakon da zai ba mu.
Wannan canancin, bari mu je mu ji menene suka ce mana. Yawa, bari mu pausing. Yawa, to kamar yadda kuke gani, ina ta matsa mai, ina ta matsa mai, shi ma yanzu ga yanan hoto zai fara mana kamar yadda ya mana na wancan ɗin. To kun ga wannan hanya ce ta biyu, tun da agent ne kake amfani da shi, kuma zai maintaining wannan character da muke amfani da saboda mun ba shi wannan details ɗin ya yi saving ɗinsu. Gashi nan kun gani, gashi nan kun gani ko? Kun gani, gashi nan in kun lura ga yanan zai mun creating, ga yanan ya fara mun. To saboda haka bari mu gani. Za ku ga hoton bai canza shi ba saboda mun ba shi wannan character ɗin ya riƙe ta. Bari mu tai can sama mu nuna muku wannan hoton. Kamar yadda kuke gani gashi. Kun gani ai, in kun lura ga ta nan ko a nan ko? To kuma bari ku gani a nan. Kun ga ita ce dai ba a canza mana kamanninta ba, bari in kunna muku ku gani. Kun gani an yi maintaining kamanninta. To abin da dama nake son mutane su gane kenan, ba za ka sha wahala ba. Kun ga nan farko ita ce, sannan kuma nan kun ga kamanninta ne na biyu lokacin da dodon ya zo. So wani lokaci idan ka tura kamar yadda kuke gani a nan gurin, yanzu zai mun generating bidiyon ne, amma kafin mun, saboda duk wasu ƙalubale muna gaya muku su, a lokacin da na fara tura mai lokacin sai ya tunanin cewa ina son da hoton zai amfani wancan ɗin. To kun san ba sa son hotuna direct, sai mun wannan canancin. So wannan canancin yana nufin cewa wai waye waye copyright ne. Da na je ChatGPT na gan shi, kamar misali da kuka na shigo nan na tura ma ChatGPT, mai aka ce? Wai for portrait protection reason, Seedance 2 menene only support generating video of people after identifying verification, identity verification. Kamar yadda kuke gani, you can create a verify avatar, wanda ba shi muka zo yi ba a nan gurin. Turo authentication, use model waye waye. Kawai dan tashi sai na matsa mai. To ba ruwanka, kawai za ka matsa mai har sai ya yanke shawara. Sai na dinga tura mai shi. Da na tura mai na biyu sai bai ce min wannan turancin ba, sai ya ce min an yi cinkoso. Har na haddace wannan, wato yana nufin an yi cinkoso. Sai na ƙara tura mai, tunda an yi cinkoso kawai sai na tura mai kawai, sai ya ce to shikenan, I will anchor season 2 to the earlier reference image. Kamar yadda na sama kenan ya kasance shi ya min creating image ɗin. So na ga dama in rinka ce mai ma using the earlier reference image, shi ma zai iya amfani da shi. Amma duk ba wannan ba dai, kawai dai in kai saving ɗin wannan abin to baka da case. Ya mun zo daidai lokacin da ke da cinkoso, kuma ya danganta ga irin bidiyon da kake son kai. Ni bidiyo na ai kun ga kusan na ban tsore tsore ne, shi yasa yake so ya min musu, amma dai gashi dai na matsa mai. Kun gani, gashi nan shi ya min creating wannan. Saboda haka yanzu ga yana yana min creating bidiyon a nan. To yanzu za mu jira shi ma wannan bidiyon ya zama ready, sannan mu ida na ukun mu, sai kuma mu jona su kuma sun tashi bai ɗaya. Yawwa, to kamar yadda kuke gani, ga wannan ne prompt ɗina na biyu, scene ɗina na biyu kai yayi tsauri sosai. Na yi ta fama da shi, kun ga jira yake, na yi ta jira, na jira. Wani lokaci dama yana faruwa haka, sai ya hooking a nan gurin. Kai ta fama nan ya ƙi wucewa, na ne ya ci gaba ya ƙi. Na yi ta fama da shi na ci gaba, sai na kawai kawo mai scene 3 ɗina. Inda na ga zai ɓata min lokaci. So abin da dai muke son mu nuna muku, saboda scene ɗin nawa ne yayi tsauri da yawa, bacin ma wannan hikimar da ma bai min ba. So amma in scene ɗinka bai da damuwa da yawa, shaf shaf za ka yi shi. Kun gani, sai aka yi min na gaban. Kun ga an min na gaban, kun ga an yi maintaining character ɗinta. So abin da muke so ku gane kenan. Gashi nan zan yi downloading ɗin shi kamar yadda kuke gani. Wannan na yi downloading na ukun ne. Yawa, na yi downloading na ukun, yanzu kuma in ya gama downloading sai kuma in je in downloading na gaban. Ga yana na yi downloading na farko, to sai kuma in downloading shi wannan ɗin kamar yadda kuke gani. Na farkon kenan wanda na fara generating wannan kenan. Gashi nan kun ga na danna abin downloading ɗin shi. To kun ga na haɗa guda biyu kenan. To scene na uku bai samu ba ta dalilin abin nan ɗin da ya faru. So amma inda a ce a ciki ne, inda image ne na kawo, suna iya rejecting. To amma da yake su suka yi creating image ɗin da kansu, kun ga ba su yi rejecting ba. So bayan ka yi downloading kawai sai ka dawo video generator ka, sai ka jera su kawai kamar yadda kuke ganin gashi. Kawai sai in jera su da guda ukun ne kenan. To amma saboda ɗaya ya bani damuwa kuma ina cikin yi suka ce min na yi reaching limit ɗina. So kun ga wannan na samu da wannan, ban samu na ukun nan ba. Wanda in na ga dama ina amfani da wata video editor in yi shi generator ɗin in yi wannan na ukun na tsakiyan kai. So gashi kuna gani dai. Abin da dai nake son mutane su fahimta a nan shine ya danganta ga irin prompt ɗin naka. Ni nawa yayi tsauri ne. So amma abin da nake son ku fahimta shine za ku iya maintaining consistent characters kamar yadda kuke ganin gashi. Kun gani? Kuma very cinematic, kuna gani? Kun gani? Ya kuka gani? Saboda ku je kuma ku jarraba, sai mun haɗe da ku a bidiyo na gaba.